العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 20 ga watan Jumada Ula, wata na biyar a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 11 ga watan tara shekara ta 1998. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wannan kuma shine darasi na 23. Jiya idan ba manta ba muna cikin babin da yake magana kan siffar sallah, babu sifati salati. Mun karanta wani adadi na hadisai. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin da yake magana kan abin da annabi ke faɗa daga cikin isti'aza, wato sigar isti'aza: a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Muka fassara alhamdu shine wato ainihin a hauka ko farfadiya da shaytan ke shafar mutum da ita, da aljanu ke shafar mutum da ita. Annafku kuma shine waswasi wa nafsihi, wa nafsihi kuma sihiri. To akwai wata fassarar daban da malamai ke yi game da kalmar annafku, sai su fassara shi cewa girman kai. Annafsu na ƙarshe wa nafsihi sai su fassara shi da cewa wato shine wake-wake irin wanda shaitan ke yin wahayin su ga wato mutane. An fahimta ku? Yau kuma za mu tashi kan hadisin Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yastaftihu salata bit takbir. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah tsira da muke tabbata gare shi ya kasance yastaftihu salata bit takbiri, yana buɗe sallansa da yin kabbara, ya ce Allahu akbar. Wal qira'ati, daga nan sai karatu, bilhamdulillahi rabbil alamin. Karatu kuma idan ya zo za a ji kawai ya furta kalmar alhamdulillahi rabbil alamin ba tare da bismillah ta rigaye ta ba a abin da aka ji daga gare shi. Wa kana idza raka'a lam yushkhis ra'sahu, annabi ya kasance idan yayi nufin yin ruku'i lam yushkhis ra'sahu, baya dukar da kansa. Kun fahimta? Baya sun koyar da kansa haka kasa. Wa lam yusawwibhu, kuma baya dago kansa haka, wato yakan sa kansa ya zanto ya daidaita da gadon bayansa, ta yadda bai dukar da kansa kasa ba, sannan kuma bai dago shi sama ba. Walakin baina zalika, sai dai annabi yana barin kansa tsaka tsakiya, ta yadda bai kasa da shi ba, bai kuma yi sama da shi ba. Wa kana idza rafa'a min ar-ruku'i, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya dago daga ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, baya tafiya sujuda har sai ya tabbatar ya daidaita a tsaye. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya jalisan, ya kasance idan ya dago kansa daga sujudan farko baya yin sujada ta biyu har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yaqulu fi kulli raka'ataini at-tahiyyata, annabi ya kasance yana karanta tahiyya a dukkan raka'o'i guda biyu, ma'ana idan ya raka'a biyu zai zauna ya karanta tahiyya da lafazinta, wanda bayanin lafazin kuma zai zo nan gaba cikin karatu insha Allah. Haka in yayi zama na biyu ya karanta tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna, annabi ya kasance yana shimfidar da kafarsa ta hagu, wa yansibu al-yumna, ta dama kuma sai ya kafa ta, kamar yadda muka kwatanta zaman jiya, wato a zama na farko a cikin sallah kenan. Wa kana yanha an uqbati shaytani, annabi ya hana yin tsuguno irin na shaytan, shine abin da malamai suke kiransa al-iqa'u, al-iqa'u wato tsuguno irin na shaytan. Wa yanha an yaftarisha ar-rajulu zira'aihi iftirash as-sab'i, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shimfida zira'in sa biyu irin yadda kare ko dabba ta farauta take shimfidar da zira'inta, kamar yadda muka kwatanta jiya. Wa kana yahtimu salata bit-taslimi, annabi Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya kasance yana Cika sallarsa da yin sallama. Karshen abin da yake faɗa a sallama shine a cikin sallah shine assalamu alaikum. Malai ce akhrajahu Muslim. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Imam Muslim, wa lahu illa, sai dai hadisin yana da illa. Wannan yana cikin ɗaiɗaikun hadisai da ke cikin Sahihi Muslim wanda malamai suka hukunta cewa hadisi ne da'ifi. In an ba salsalar hadisin shi kadai da'ifi ne, saboda Aisha da ta ji daga Annabi, wanda ya ruwaito hadisi daga wurinta shine Abul Jauza. Abul Jauza ko bai zamani da ita ba, dan me zai ce Aisha ta ba shi hadisi bayan bai zama da ita ba tare? To kaga dole akwai wani mutum da ya sanar shi wannan hadisin, wanda shi wannan mutumin kuma ya ji daga Aisha. To wannan mutumin wane ne? A faɗe shi mu ji shi. Haka malaman hadisi suka ce sai an faɗe shi an ji kowaye, in ba a sani ba to hadisi da'ifi. Akhrajahu Muslimun wa lahu illatu. Wani yare na malaman hadisi cikin kalmar karama ya isar da sako. Akhrajahu Muslimun wa lahu illatun, ya shiru ya wuce. Kun fahimta? To sai dai idan muka bi ɗaiɗaikun hukunce hukuncen da ke cikin hadisin na kasancewar Annabi na buɗe sallah da kabbara, wannan sanannen abu ne. Yana cika sallah da sallama, wannan sanannen abu ne. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanayin ruku'insa, ga yanayin zamansa, ga yanayin sujudinsa, ɗaiɗaikun al'amuran duk sun zo cikin hadisai sahihai. Amma abin da ake magana, wannan jerin da aka ce an ji daga Aisha, kuma a riwayan nan ta Muslim, idan muka bi silsilar hadisin da'ifi ne ta wannan sigar. Wannan baya hana hukunce hukuncen da hadisin ya kunsa su zanto ingantattu a waɗansu hadisai daban. Jiya mun karanta waɗansu daga cikin su. Ina fatan kun fahimta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه. Can gurin da muka ce yanha an uqbatin shaytani, durkuso irin na shaytan, wato shine abin da malaman fiqh suke kiransa al-iqa'u. To al-iqa'u kuma iri biyu ne. Akwai wanda shari'a ta hana, kamar yadda nan aka ce an hana, akwai hadisin da ya hana din. Akwai kuma wanda shari'a ta jaza mutum na iya yin sa, yanayi ne na zama a cikin sallah. Ɗaya an hana ka, ɗaya kuma an baka dama ka yi shi. Gashi zan kwatanta ku gani. Abinda suke kira al-iqa'u ma'anarsa biyu. Ma'ana ta farko ta al-iqa shine yayin da kai sujada ta farko ka dago, to a maimakon ka zauna haka akan kafar ka sabo kamar yadda muka yi bayani jiya, ba za ka yi haka ba, sai ka haka. Wannan iqa'i kenan, wato ka kafa kafafunka ka zauna haka akan. Kun fahimta ko? To irin wannan idan ka yi ta a zaman da ake tsakanin sujada ta farko da ta biyu ya halatta, ja'izi ne, hadisi yana nan cikin Muslim akan wannan. Al-iqa'u na biyu wanda aka haramta maka a cikin sallah shine ka yi haka da kafarka, wannan ta kalli dama, wannan ta kalli hagu, ka yi haka. Ba alhamdulillah ma da aka haram dama wa harin yi gare. Wato shine ake kira zaman da biri ke ko zaman da kare ke, al-iqa'u kenan. To shari'a ta haramta shi. Kun fahimta ko? To lokacin da yake wa yanha an uqbati shaytani a wancan hadisin da ya wuce baya, yana nufin irin wannan zaman wanda kafar ka ta dama ta nan, kafar ka ta hagu ta nan, ka zauna akan duka duwawunka na dama da na hagu. Wannan shari'a ta hana yin haka a cikin sallah. Yana da wahalan yi.
Allah shiga mata malam da lalura fa, ya mutum ya kamata ya dan san yadda zai yi?
Yanzu ya zaka kai wannan zaman? Ai yanzu idan nace ka kwatanta wannan zaman zaka sha wahala. Wata duk larurar da ta sa ba za ka iya kowane zama ba sai wannan, to ba ma za ka iya zama ba a cikin sallah. Domin yanzu idan aka ce ka kawo yadda za a yi larura ta sa dole sai ka wannan zaman, ka ce me zai samu mutum wanda zai wajabta masa wannan zama? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su shi da mahaifinsa Abdullahi dan gidan Umar, Umar kuma dan Khattab. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yarfa'u yadayhi hazwa mankibayhi. Abdullahi dan Umar ya ce lalle annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana daga hannayensa har zuwa mankibaihi, har su yi daidai da kafadunsa. An gane ku wannan mun kwatanta jiya. Idza ftataha salata, idan yayi nufin buɗe sallah. Wa idza kabbara lirruku'i, haka idan yayi nufin yin kabbara domin ruku'i, nan ma yana daga hannayensa har su yi daidai da kafadunsa. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, Haka idan ya dago kansa daga ruku'i, lokacin da ya dago sami Allahu liman hamida, yana daga hannayensa har su ga kafadunsa. Yanzu wurare nawa kenan ya lissafa? Wurare uku ya tabbata. Kuma a wata ruwaya za a ga an karo na huɗu, shine lokacin da zaka tashi zuwa raka'a ta uku bayan ka gama zama na biyu, zaka tashi zuwa raka'a ta uku, haka annabi na daga hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Bayanin su zai zo nan gaba insha Allah. Muttafaqun alaihi. Dukkan waɗannan hadisai suna mana bayanin ayyuka da maganganu wanda ake yi a cikin sallah. Ma'ana tsarin zikirin da ya kamata kai cikin sallah tun da karatun Qur'ani, tasbihi, da kuma tsarin ayyuka, daga hannu, yanayin tsayawa, yanayin zama, yanayin ruku'u, sujuda da sauransu. Wa fi hadisi Abi Humayd inda Abi Dawud yarfa'u yadayhi hatta yuhadi bihima mankibaihi thumma yukabbiru. A hadisin Abu Humayd wanda yake riwayan Abu Dawud, annabi na daga hannayensa guda biyu hatta yuhadi bihima mankibaihi, har sai ya doranci kafadunsa da hannayen nasa, thumma yukabbiru, sannan ya kabbara. Me yake fara yake na a wannan riwaya? Wato yana fara daga hannu ya aje, sannan ya ce me? Allahu akbar. Wanda jiya mun yi bayani, ko daga hannu tare da kabbara, ko kabbara kafin daga hannu, ko daga hannu kafin kabbara, duk wanda mutum ya cikin guda uku nan yayi. Wali muslimin an Malik ibn al-Huwairith nahu hadith ibn Umar, lakin qala hatta yuhadi bihima furu'a udunayhi. Imam Muslim ya rawaito hadisi wanda aka karɓo daga Malik ibn al-Huwairis, shine marwayacin hadisin sallu kamar ra'aytumuni usalli, shahararren hadisi. Yana daga cikin abin da shi kuma ya rabauta da shi, hadisi ya shahara tamkar fitowar rana daga gabas zuwa yamma, kuma ya kasance kai ka ruwaito shi. Malik ibn al-Huwairis yana da wani hadisin na hawa hadisi Ibn Umar, kwatankwacin hadisin Ibn Umar wanda ya gabata baya, lakin kala, sai dai shi a maimakon ya ce hatta yuhadi bihi ma manki bihi, sai ya ce hatta yuhadi bihi ma furu'a udunai, yana daga hannayen har sai sun kai ga fatun kunnensa, wato yana daga shi kenan sama da Allah ka faɗa. Kuma kowanne hadisi ne sahihi, illa iyaka idan sunnar annabi ta zo a siffar ayyuka daban-daban, to wata rana kai wannan, wata rana kai wannan, shine sunna. Idan ka luzanci siffa ɗaya kai ta yi, aikin ka yayi, amma dai ya zanto kamala shine wayo kai wannan, gobe kai wannan, tunda kowanne ya tabbata. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam an turo shi don ya zama rahama ga mutane, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yana daga cikin kasancewar sa rahama ya shar'anta abu ɗaya ta salo daban-daban don kowa ya zaɓi salon da yake ganin ya fi dacewa da shi, ya fi jin daɗin yinsa, ya fi samun sauƙin yinsa. وعن وائل بن حجر قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره. An karɓo hadisi daga Wa'il ibn Hujr ya ce sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, na yi sallah tare da annabi jira da mutum Allah tabbata gare shi, fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, sai ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, ala sadrihi, akan kirjinsa. Wannan hadisi akhrajahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ne ya rawaito shi, hadisi ne sahihi. A wata riwayan cewa yi kana sallallahu alaihi wa sallam yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra. Wannan cewa yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra, Muslim ya ruwaito, haka Abu Dawud ya ruwaito. A wani hadisin daban cewa yi inna ma'asharal anbiya'i, mu taron annabawa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu taron annabawa umirna bi ta'jili fitrina, an umarce mu da gaggauta buɗe baki, da zaran rana ta faɗi kar ka jira, sai ka sha ruwa. Wa ta'khiri sahurina, haka an umarce mu da yin jinkirin sahur, sunnar buɗe baki da rana ta faɗi kafin ka je masallaci sai ka sha ruwa sannan ka tafi masallaci. Sunnar sahur kuma ka jinkirta shi zuwa ƙarshen dare, ta yadda kana kammalawa ba abin da za ka yi sai ka alwala ka tafi masallaci. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam menene tsakanin gwargwadon buɗe baki a gwargwadon kai lokacin da zaka kare sahur da a fara sallar asubahi, ya ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50 cikin alqur'ani. Kaga lokacin ƙarami ne. Yake cewa mu taron annaba an umarce mu gaggawan buɗe baki, jinkirin yin sahur, mu bari sai ƙarshen dare, kar mu yi sahur ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, sai ƙarshen dare. Wa an nada'a aymanana ala taba'ilina, an kuma ce mu rinka ɗaura hannayen mu na dama akan na hagu fi salati, a cikin sallah. Duk annabawa sun yi tarayya kan wannan, ba annabin da ya saba.
Akan al'amurra guda uku: gaggawan buɗe baki da zarar rana ta faɗi, sabanin yan shi'a, kasan shi'a ta suka sai taurari sun fito, da haka idan yan shi'a suka yi azumi sai taurari sun fito ake buɗe baki. A gaggawan wato jinkirin sahur, wato shine ƙarshen dare, an fahimta ko, da kuma ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallah. Wannan sunnar annabawa ce gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa ganin annabi yayi sallah, to lalle ya ga hannunsa na dama na kan na hagu a kan kirjinsa. Ba wanda ya taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah hannunsa sake. Hadisi ko da ifi babu akan wannan. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Sai dai duk da haka hukuncin wannan ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallah ba wajibi ba ne ba. Idan mutum yayi ya dace da sunna, ya dace da falala, yana da lada a wajen Allah. Idan mutum bai yi ba, sallarsa ta yi, ladan da ya kamata ya samu a wannan ɓangaren ne ya ƙwace masa, amma dai sallarsa ta yi. Babbar hujja na cewa ba wajibi ba ne ba, mutumin da ya lalata sallarsa ɗin nan, da ya zo annabi ya zo masa gyaran sallah, ya zana masa ababai da ya kamata yi, ababen da ya gyara da ya faɗa masa irin wanda sallah ba ta yi sai da su, a cikin bai magana dora hannun dama akan na hagu ba, da haka kaga bai zama wajibi ba.
Har yanzu ma Ko wani sahabi da ya tara sahabbai karantar da su sallah na kusan guda 19 wani waya.
Eh. Eh.
Ya karantar da sallah na sallallahu alaihi wasallam. Bai wannan ba, kuma yana nuna cewa wajibi ba.
Ya ta kai kan wajibai ne. Ko ya sau da dama za a ga sahabi an tambaye shi ya sallar annabi yake, sai ya faɗi waɗansu ababai bai faɗi su ba. Yanzu misali, daga cikin wani hadisi da na gani cikin Muwatta, hadisi na uku da malamai ke waɗansu malamai ke kafa ba Muwatta, Imam Malik ya cikin babul wuquf yana maganan a ababai da suke na sallah na wajibai, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, bai kawo ɗora hannun dama kan na hagu ba. Sai waɗansu suke cewa wannan hadisin shi ke nuna babu kabalu. Sai aka ce to kuma babu karatun Fatiha kenan a cikin sallah, dan hadisin bai kawo karatun Fatiha ba, sannan babu sallama. Yawwa, sahabbai galibi idan sun tashi faɗin siffar annabi, kowanne yana ɗaukan wani ɓangare da yake ganin mutane suna sakaci da shi sai ya matsa a kai. Kamar yadda shi da kansa annabi wani zo tambaye shi menene mafificin ayyuka, annabi ce sallah farkon lokacinta. Wani zo ce menene mafificin ayyuka, annabi ce aljihadu fi sabilillah. Wani ce meye mafificin ayyuka, annabi ce birrul walidain. Yaya aka da suka zama mafifita ayyuka? Shine malamai ke cewa kowanne ya danganci shi matambayin, annabi na an sa mutum daidai bukatansa. Kila wancan komai yana yi daidai wa daidai, sai dai na saka shi da sallah farkon lokaci, sai annabi ya ce masa abin da ya fi shine sallah farkon lokaci. Wancan yana yin komai sai jihadi, sai annabi ya ce masa jihadi ya fi. Wancan yana yin komai sai suka ce wajen biyayya ga mahaifansa, sai annabi ya ce masa biyayya ga mahaifa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, har yanzu dai a cikin Muwatta Malik din, kamar waɗanda su suke ganin sun ɗauki cewa ba za su rage yin kallo ba.
Eh.
Akwai hadisin da ya zo cewa idan lam tasfi fasala ma shi ita.
Eh.
To shin malam, menene hikimar kawo wannan hadisi a cikin wannan bayan na sanya hannu ɗaya kan ɗaya? Domin suka nuna cewa ai Muwatta Imamu Malik shi ma kansa ya kawo hadisin a matsayin cewa mutum mara kunya ne da ya ɗaura hannu ɗaya kan ɗaya cikin sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lalle malam ya kamata ka fayyace wa mutane bayanin nasu suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi ya hada shi da wani hadisi, da hadisin kamar ko a babi ɗaya. Wato suna cewa wai Imam Malik ya rawaito cikin littafin Muwatta na hadisin idza lam tastahi fasna ma ita, idan baka da kunya ka aikata abin da ka so. Ya hada wannan hadisin da hadisin qabalu, hadisin cewa mu taron annabawa an umarce mu da me ababai guda uku, kaza kaza kaza, da tsora hannun dama kan na hagu. Wai sai suke kafa hujja da wancan hadisi ne in baka da kunya ka aikata abin da ka so, cewa Malik ya kawo shi ne dan ya nuna in baka da kunya to ka dora hannun dama kan na hagu. Mai wannan ina zuwa, bari in kammala mana. Mai wannan idan mai wannan magana idan zai tunani da kyau ya kamata ya maza istighfari. Fiqhin Imam Malik kamar yadda Malikawan na asali suka faɗa, Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki cikin littafin Al-Qabas, sharhi ne na Malik na Muwatta na Imam Malik Al-Qabas, ya ce fiqhin Imam Malik a nan gurin shine ba wai so yake nuna, yana so ya nuna mana abin da annabawa suka yi tarayya a kai ne. Annabawa sun yi tarayya akan gaggauta buɗe baki, jinkirin sahur, ɗora hannun dama akan na hagu, kuma dukkan su sun yi tarayya wajen faɗawa al'umman su idza lam tastahi fasna ma ita. Domin da Imam Nawawi ya kawo hadisin cikin aga wani hadisi mai yake kana min kalamin nubuwwatil ula idza lam tastahi fasna ma ita. Saura da me? Fikin Imam Malik kenan, yana so ya hada mana Dangin abubuwan da annaba suka yi tarayya akai, amma ba yana nufin wai rushe wancan ba. Idan haka ne sai a ce ya yi tufka da warwara kenan. Dan me zai sa kawo wata hadisi kuma zai kawo kaza?
Kan wakala, wato inda matsalar take shi ne babin da aka ce babun fi wasu yumna alal yusra, sai aka ce wasu ila maliki an wasu yumna alal yusra fakana idza lam tastai fasna ma shi iyakan abin da aka kawo a wannan babin kenan. Sauran wani hadisan suna wani babi ne daban ba shi yasa suke shigo da wannan shubha.
Wannan shubha ce mai ƙarfi a babi na gaba kenan, amma ya hada wancan kuma a wani wuri daban. Madalla, hada shi da ya a can gurin daban, yana so ya fikihun da yake bayarwa annaba sun yi tarayya kai. Da aka kawo shi a wani babi daban na ɗora hannun dama akan hagu, sannan aka kawo cewa an tambaye Malik dangane da ɗora hannun dama akan hagu, sai ce zalam ta sai fasna ba shi ita. To sai mu koma mai hadisi yake nufi ta fuskar ma'anarsa. Malamai suna ba shi fassara biyu, suka ce wannan yana cikin abin da ake kira jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ya faɗi magana guda ɗaya kuma ka yi amfani da ita ta wannan hanya, ka yi amfani da ita ta wannan hanya. Idza lam tastahi fasna ma ita, idan har baka jin kunyar saba wa Annabi to ka aikata abin da ka so. Ba zai ɗauki wannan ma'anar ba? Ita ce ko ma'ana mafi kyau wanda za ta dace da abin da ya tabbatar a wancan babin. In har kai baka jin kunya ka saba Annabi to sai ka aikata abin da ka dama. To sai kuma a ga cewa ya Annabi ya sallah, gashi Wa'il bin Hujr ya ce Annabi ya dora hannun dama kan hagu, kuma Annabi da ya haka sai ya ce wa mutane sallu kamar ra'aytumuni. To ya ce banda dora hannun dama kan hagu, bai yi togaci ba. An fahimta da kyau? Wato idan kuna son ku san matsayin Imam Malik, fatoyin da duk aka masa akan Malik akan ɗora hannun dama akan hagu, gaba ɗaya fatoyin suna nan cikin Mudawwana. Tambayoyin da Ibn al-Qasim ya rinka wa Imam Malik Ibn Anas kan babuka babuka na fiqh, littafin Mudawwana shine aka yi ikhtisarin sa, aka yi summarizing din sa, aka sake taƙaice shi, aka sake taƙaice shi. A hawa na biyar shine ya zama muktasar, hawa na biyar ko na shida. Amma babban littafin yana nan cikin sifili guda huɗu. Aka tambaye shi fatoyi guda uku ya bayar. Farko da ya ce mutum ya saki hannu, na biyu ya ce in ka ga dama ka saki, in ka ga dama ka ɗora, na uku yake cewa mafi dacewa gare ka ɗora hannun dama akan na hagu. Duk nan cikin Mudawwana. To mu kuma sai muka zo muka ga fatawoyin Imam Malik guda uku. Farko ya ce kar ka ɗora, na biyu ya baka zabi idan kana cikin nafila banda farilla, na uku ya ce kai kowace sallah kake ɗora hannun dama akan na hagu shine yafi. A matsayin mu na Malikawa wanne ya kamata mu ɗauka kenan? Shi da kanshi dukkan waɗancan maganganun. Kuma dukkan waɗannan maganganu guda uku da suka fito daga bakin Imam Malik ibn Anas, ba ka ja kamar sun fito daga bakin sa, to ka ɗauke su ka ɗora kan sikelin hadisi, wata magana ce za ta dace da hadisin Annabi da aikin Annabi ta ƙarshe. To me kuma na rigima a ciki? Saboda haka wato ya kamata mutane su tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'amuransu. Kaga abin da ya kamata ka fahimta, Annabi aka turo a matsayin annabin duniya, aka ba shi siffofi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Aka ce kwaɗayin sa shine kai ya zaka ka shirya, shine kwaɗayin Annabi. Yaya za mu shirya shine kwaɗayin Annabi a duniya. Mai rahama ne, mai jin kai gare mu, ya fi mu san abin da muke so wa kawunan mu sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi sufofi, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Wannan duk sufofin Annabi ne. Da aka ba shi wannan sufofin gaba da aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aka tace maganganunsa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, cewa dukkan abin da ya faɗa ba son zuciya. Aka tace ganinsa, ma zagal basaru wa ma taga. Aka tsarkake zuciyarsa, ma kazabal fuadu ma ra'a. Sannan aka cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk duniya ba wanda ya tarayya da shi. An taɓa samun annabawa biyu sun yi tarayya a lokaci guda, Annabi Musa da Annabi Haruna, su biyu. Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. An taɓa samun Annabi Ibrahim da Annabi Lut sun yi zamani guda. An taɓa samun Annabi Dawud da Sulaiman sun yi zamani guda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani annabin da ya turmusu da shi a cikin zamaninsa, shi kadai ne tilo. Ba.
Annabin da ya tarayya da shi akan zamaninsa. Da Allah ya so ya bashi mataimaka cikin annabawa, da sai ya bashi din kamar yadda bai wa Annabi Musa, ya arzuta shi dan uwansa wa Haruna. Shi da kai sai roki Allah ya ce ij'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseeran wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Allah ce ka dukuti ta su'ulaka ya Musa, an baka abin da ka roka. Haruna daga yau ya zama manzo, an sa shi ya je zama mataimakin ka. Ba abu yau annabi Muhammad mataimaki ba, wanda zai zama manzo daidai da shi. Da aka turo shi duk kowa sai zanto me zai yi? Bi biyayya zai, ba wanda zai rabota sai wanda ya bi. To a nan ne zaka zo ka ɗauki wani mutumin da bai kai rabin annabi ba ka kwatanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke wannan magana ba mu manta da falalar su malamai tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, irin sai Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Imam Ahmad da sauransu, Al-Auza'i, Ibrahim an-Nakhai da sauransu, ba mu manta da falalan su. Amma duk falalan su ba su kai rabin annabi ba. Duk falalan su ba inda aka nassanta cikin Qur'ani cewa ba su kuskure. Duk falalan su ba wanda aka ambaci sunan shi cikin Qur'ani aka ce bi shi. Amma kai ka san su ya fi sau shurin masaki a cikin Alqur'ani. Za ka ga ba za ka iya ƙirga shurin masaki ba ko? Ya fi sau shurin masaki a cikin Alqur'ani an ce ka ba annabi. To dan me mutum zai taurin kai kenan? Da Ubangiji ta'ala zai tada Imam Malik ya hada ka da shi, ya ga kayi wa annabi tawaye ka bi shi, Imam Malik kai zai fara yaka a duniya. Tun yana da rai ya rubuta littafin Muwatta, shekara 20 yayi yana hidimar wannan littafin, ya tace ya gyara, ya tace ya gyara. Abu Ja'far al-Mansur ya ce to tun da ka gama wannan aiki sai mu mayar da shi constitution na daular musulunci, da shi za a amfani, ba ruwanmu da wani littafi sai shi. Imam Malik ibn Anas ya ce ai sahabban annabi sun kai gabas, sun kai yamma, sun kai kudu, sun kai arewa, sun yada hadisan annabi masu tarin yawa wanda ni na jahilce su, ban san su ba. Ni ina nan tsakanin Makka da Madina ne yawo na. Sahabban da suka rayu a nan suka yada hadisai a nan gurin na samu na tsuntsunta, amma wanda suka ci kai can duniya an san abin da ban sani ba. Idan ka takaita mutane a nan gurin ka ci al'ummar musulunci tun da ransa fa kenan. To duk a cikin littafin da Imam Malik ibn Anas ya rubuta da hannunsa, yanzu baka da littafin da zaka iya nunawa ka ce gashi da hannunsa sai Muwatta. Sauran abin da ya zo ya ba duk rubutun ɗalibansa ne. Ka gane tsakanin malikiyanci da kuma fatawar Imam Malik. Yanzu wani da ya ɗauki magana a halari Ismawi Izziya da Sala sai ce Malik ya ce. To kaga a nan gurin duka Malik kariya baka sani ba. Ba abin da ya sai haifar maka da wannan sai rashin binciken ka. Inda ka yi bincike, abin da Malik yake so ya faɗa shine ya faɗa cikin Muwatta. Sai kuma cikin mudawwana tambayoyin da aka yi masa. To amma mutane ba su fahimtar wannan. Yanzu sai wani ya ce yanzu kai kare ne Imam Malik kenan, an ce Imam Malik ya ce kaza, ka ki yadda da maganar sa. To ni yanzu idan na rama magana ta ce to yanzu kai kare ne annabi kenan, an ce maka annabi ya ce ka ki yadda da maganar sa, sai ka ce me? Kai fa annabi ne muka ce ga ya faɗa cikin hadisi ya aikata, sai ka ce kaki, sai magana Imam Malik zaka ɗauka. Ni da nace ba zan ɗauki magana Imam Malik ba, ga ta annabi ta tabbata, sai ka ce na raina Imam Malik. To kai kuma da ka ƙyale magana annabi kake ɗauka, kai kuma wa ka raina kenan? Yanzu tambayar da kai wannan cewa yanzu ka raina Imam Malik ne, idan na yi ƙarfin hali nace na raina shi, wata wuta aka sanar da za a jefa na ciki? Abin da za a ce na yi rashin ladabi a duniyar ilimi, dukkan kowa zai yi kaito wani ba ya da ladabi, ya faɗi bakar magana ga malamin da bai kamata ba, ba haka ba ne ba? To amma idan kai kace kai ka raina annabi ne kake ɗaukar maganarsa, me zai faru? Fal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Aya ɗaya kenan cikin ɗaruruwan ayoyi cikin Qur'ani da suka ce in ka saba annabi ana maka bishara da wuta. Kawo wanda tace in an saba Imam Malik ko Shafi'i kuma ana mutum bishara da wuta. To duk waɗannan ababai ne da ya kamata mutum ba zai fahimce su ba sai ya natsu, ya cire son zuciya, ya sa Allah a gaba wajen neman iliminsa, sai Allah ya bashi albarkar ilimi, sai ya fahimci abu a yadda yake. Amma da zaran ka sa son zuciya cikin al'amura to zaka shiga rikici. Kuma wani abu mai muhimmanci, kar ka yarda ka kudurce aqida a zuci ba tare da ta samu dalili daga Qur'ani ko hadisi ba. Abinda mutane suke yau, sai ka kudurce aqida, ka ba da fatawa, ka karantar, dama ka samu mutanen da ba sa tambayar ka dalili. Wata rana ko sai wani ce to aka maka Allah abin nan da ka faɗa da Allah akwai aya ko hadisi akai?
Sai ka tana ashe shekara 5 da nan ina wa'azi akan wannan abin, ne ma ban gina masa aya ko hadisi ba. To yanzu zaka fara tunanin wata aya za ta goyi bayan abu. To wajen nemo wata aya za ta goyi bayan abin fa, a nan ne fa ka karere ayoyi, ka lallan kwata su, ka murda su dan su dace da abin da ka ba da fatawa shekara 5 da suka wuce. Dan kana jin tsoron kar a waye gari kai shekara 5 kana kuskure. Yanzu jin tsoron ka kar a gane wannan, sai kai kuskure na biyu wanda ya fi na farko muni. Ba haka ba ne ba? Ka murda aya kuma a bisa ga me kenan? To ka hakura da kuskuren farko mana wancan, dole sai kai na biyu. Sai dai abin da ke faruwa shine in ka hakura da kuskuren farko, a fahimtar ka girman ka zai zube. Amma idan ka ƙara na biyu, duk da sunan shi kuskure, sai dai kuma zai tabbatar da martabanka, baka warware kanka ba a fahimtar mutum kenan. To wannan wasu wasan shedan kenan. Allah ya tsare mu. Dora hannun dama akan na hagu yana da siffofi kamar haka: ko kai alqabdu ko kai alwada'u. Alwada'u shine dora hannu akan hannu, tafin hannun dama ka dora shi bayan tafin hannun hagu akan kirjinka haka, wannan shine alwada'u. Wannan hadisin na Wa'il bin Hujr abin da yake nuna wa kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dora hannun dama akan hagu, tafin hannun dama a bayan tafin hannun hagu da wani ɓangare na wuyan hannu da zira'i, a haka kenan, ko sallan farilla ko ta nafila. Idan kuma ya kasance wato qabdu za ka yi, alqabdu kuma shine hannun dama ka riƙe wuyan hannun hagu da shi, wato dan yatsa tsakiya da babban dan yatsa ka riƙe hannun dama haka da shi, ka riƙe haka, ka tsora akan hannu, hannun dama ka riƙe wuyan hannun hagu da shi, ka tsora akan kirjinka. Wannan shine ne alqabdu, wannan kuma shine alwadu. Dukkanin su annabi na tsorawa ne akan ƙirji. Annabi ya koyar akan ƙirji za a yi. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib mai yawa zai ambace shi nan gaba da yake nuna ka ɗora hannun dama akan hagu ta hatta surrati, ƙarƙashin cibiya. Wannan hadisin bai ne, bai tabbatar ga annabi ba. An fahimta ko? Amma sakin hannu wannan idan kai sallar ka tayi, sai dai ka bar abin da ke mafi dacewa. Hadisi ko da ifi babu akan sakin hannu. Na'am. Kuskure ne wanda zai kamo gwiwar hannu ya tsora haka akan ƙirji, wannan kuskure ne. Ko mutum ya ɗora hannun hagu akan na dama, wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya ɗora hannun hagu akan na dama a cikin sallah, sai ya warware shi, ya canja shi yadda yake daidai. Kama in ka ga wani ya yi ba za ku yi rigima ba, sai ku yi haka. Za ku yi rigima, ka ƙyale shi ya kare, ka faɗa masa gaskiya. Ƙirji muka ce, ina ne ƙirji? Ka san ƙirji? Akan ƙirji kawai za ka ɗora. وعن عبادة بن الصامت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. متفق عليه. وفي رواية: لا صلاة لمن لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فصائدا. أو رواية حقيقي. A wannan riwaya da ke tare mu cikin littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Babu sallah ga wanda a cikin ta bai karanta Ummul qur'an ba. Ummul qur'an kuma ita ce suratul fatiha. Wato kenan wannan ke nuna kasancewar fatiha rukuni a cikin sallah. To shine aka ce kowace sallah kenan, ko akwai sallah da ba a karanta mata fatiha? Kowace sallah, da sallan farilla da sallan nafila, kowace, da sallah wanda muka saba da ruku'i da sujada, da sallar gawa, kowace sai ka karanta fatiha. Dan annabi ya ce la salata, kaga nafi lil jins, annabi na kore dangin sallah liman lam yaqra fiha bi ummil qur'an, ga wanda bai karanta Ummul qur'an ba. Har sallar gawa sai ka karanta fatiha in kana so ta yi. A ta roƙon ruwa ta gawa ma an karanta, balantana ta roƙon ruwa ustazu. Dan haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Abdullahi dan Abbas da aka sa shi limancin sallan gawa sai karanta fatiha a bayyane. Yace a sirri ake yi, amma na yi a bayyane dan in nuna musu sunna ne karanta fatiha, lalle sai an karanta haka annabi. A rakawoyi nawa ne a cikin sallan gawa? Ya ce kowace raka'a. Kabara nawa ne a cikin sallan gawa? To kabar bari yake ba raka'a ko? To kabara nawa ce? Eh, akwai hadisi da yake huɗu. Biyu? Aha, akwai hadisin da ya nuna huɗu, Akwai hadisin da ya nuna biyar, akwai hadisin da ya nuna tara. Dukkan su tabbatattu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yayi wancan, wata rana yayi wancan, wata rana yayi wancan. A kabbara ta farko lokacin da kace Allahu akbar, a lokacin ne zaka karanta Fatiha. In ka ga dama sura, in ka ga dama daga Fatiha shikenan. Idan kai kabbara ta biyu sai kai salati ga Annabi. In kai kabbara ta uku sai addu'a ga mamaci. In kai ta huɗu ma dai addu'a ga mamaci, sannan kuma ka yi sallama. In ma tara za ka yi, a kabbaran farko ne kawai ake karanta Fatiha. An fahimta ko?
Assalamu alaikum malam. Wajen karatun Fatiha din, Imamu ma karanta Fatiha yayin da yake karatu a bayyane?
Shine abin da waɗansu malaman suka kafa hujja da shi da wannan hadisi kan cewa mamu ma za su karanta Fatiha. Dan Annabi ya ce la salata, salatul mamumi salatun, wa salatul imami salatun, wa salatul munfaridi salatun, wa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama nafa jinsa salati ayya salatin kanat. La salata, annabi ce babu sallah. Shine Ibnu Daqiqul Eid a cikin littafin Umdatul Ahkam yake cewa kore hukunci da shari'a take yi ta ce babu kaza idan abun ya shafi sallah ba yana kore zatin sallan ba ne, yana kore mai yiwuwar sallan a shar'ance babu shi. Me bambancin wannan maganganu guda biyu? Dai idan an kore zatin sallah, a hakikanin gaskiya za mu ga masallaci yayi sallah amma bai karanta Fatiha ba, gangan cikin sallan ya zo ko bai zo ba? Amma shin ta zama karɓaɓɓiya a shari'ance? Yace to abin da shari'a take korewa ba wai jikin sallar ba, jikin sallar ya riga ya zo, ba yadda za a kore. Amma me ake korewa? Yiwuwar sallah a shari'ance shine aka kore. Dan haka babu da wannan sai waɗansu malamai suka kafa hujjar cewa wato kenan kowane masallaci sai ya karanta Fatiha. To amma mas'ala ce da malamai suka yi saɓani akai dangane da shi mabiyan liman. Mai sallah shi kadai dole karanta Fatiha, liman dole karanta Fatiha, wannan babu wani ja akai. Amma mutumin da yake bayan liman fa, mamu, to shine malamai suka yi maganganu. Akwai wanda suke ganin wajibi ne ya karanta, akwai wanda suke ganin a'a ta sauka akai. Amma Imam Malik ibn Anas ra'ayinsa shine a'dalul ara'i, mafi dacewa, ya ce in karatun bai na liman ke yi to sai ka saurari abin da ke karantawa, in surrante ke kuma to kai kuma sai ka karanta. To a gaskiya idan ka kalli dalilai da malamai ke kafa hujja da su kan wancan ra'ayi ko wancan, za ka samu wannan fatawar ta tsakiya za ta fi tattara maka dalilan gaba ɗaya. Farko, waɗanda suka ce dukkan masallaci ko wane ne sai ya karanta Fatiha sun dogara da wannan la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, kuma sun dogara da hadisin Abu Hurairah da ke cikin Muslim. Lokacin da Abu Hurairah ya rawaito wani hadisi ce Annabi ya ce ba sallah ga wanda bai karanta Qur'ani ba a Fatiha ba, sai wani tabi'i ya tambaye shi ya ce innana nakunu wara al-imami, wani lokaci za mu zanto a bayan liman. Abu Hurairah ya ce ikra walau fi nafsika ya farisiyu, ya ce karanta ko da a zuci ne, in ji Abu Hurairah. Yace don na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah gida biyu tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce me? Hamadani abdi. Da wannan Abu Hurairah ya dogara ya ce gashi abin da Annabi ya ce Allah ya ce. Yace to kaga Allah ya ce ya raba sallah tsakaninsa da bawa gida biyu, wannan bawan masallaci sawa'un shine liman shine mamu shi kadai yake yi, dan dai hukunci ya shafe. Yayin da ya ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi. الرحمن الرحيم زي أثنى علي عبدي. مالك يوم الدين زي مجدني عبدي. إياك نعبد وإياك نستعين زي هذا بيني وبين عبدي. Idan ya ce ihdinas siratal mustaqim har zuwa wala dalil zai ce haula ila abdi wa li abdi ma sa'ala. Yace to waye baya son wannan munajati ya kasance tsakanin shi da Allah? In ko baka karanta ba wannan munajatin ba zai kasance tsakaninka da Ubangiji ba. To da wannan suka dogara. Abu Hurairah haka ya tafi da taron sahabbai, haka cikin tabi'ai, har Imam Bukhari a haka ya tafi cikin littafin sahih, haka ya tafi cikin littafin Juz'ul Qira'ati Khalf al-Imam. Yana da littafi wararre wanda ya sa masa Juz'ul Qira'ati Khalf al-Imam. Duk suna magana akan wajibcin karatun Fatiha a bayan liman. Illa iyaka ko liman yayi shiru ya baka dama ka karanta, ko bai shiru ba yana cikin yi ya shiga sura kai ma ka karanta Fatiha ko da a zuci ne. Haka suka ce dole sai mutum yayi. Kaga wannan ga abin da suka dogara. Waɗanda suka ce ba za ka yi karatu ba in liman na yi, dan karatun liman ya wadatar maka, sun dogara da faɗin Allah ta'ala wa idza qira al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In an karanta Qur'ani ku saurara, ba ta kai kuma ku yi ba, ta kai ku saurara. Suka ce kuma Annabi ya ce man kana lahu Imam fa qira'atul Imam lahu qira'a, wanda yake da liman karatun liman ya wadatar masa.
Imam Malik ibn Anas sai ce waɗannan dalilai guda biyu kowanne dalili ne mai ƙarfi. To sai dai in muna son mu ji daɗin aiki da su, in kana karatun sirrance sai mu yi aiki da hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi ummil qur'ani. Wannan duk in liman na karatun sirrance kowa sai yayi kenan. In ana karatun bayyane sai mu yi aiki da wancan wa idza qara'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, da kuma man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. To gaskiya wannan ra'ayin na biyu yana da matuƙar ƙarfi sosai da sosai, dan shine zai sa duka dalilan ka samu damar yin aiki da su su duka. In ka ɗauki ra'ayin farko zaka jefar da wasu dalilan ba za ka yi aiki da su ba. In ka ɗauki na biyu haka za ka yi aiki da wasu dalilan, waɗansu kuma kawo fitar da su. Amma in ka ɗauki wannan kowanne sai ka yi aiki da shi a inda ya dace ya aiki da shi.
Malam, na gani a cikin Minhajul Muslimina. A Minhajul Muslimuna.
Minhajul Muslim na Abubakar Jazairi kenan.
Cewa lokacin da liman yake karatu sallah yana karanta Fatiha a bayyane, mamu za su yi. Amma lokacin da ya kare karanta Fatiha, shi kuma zai saurara gwargwadon mamu su karanta Fatiha.
Shine wannan cewa ga bai kai to abin da ya faɗa saboda wanda suke waje. Yace ya karanta cikin littafin Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Al-Jazairi cewa idan liman ya karanta Fatiha a lokacin da yake bayyana zai ɗan yi shiru ne ya ba mamu dama su karanta Fatiha. To wannan shiru din ibada ce, yayi shiru din yayi shiru, wa ya sa ke shiru din? Shi ne abin da masu wancan magana suka faɗa, suka ce wa ya ce yayi shiru, yanzu shiru yayi shiru ba dalili, dan me? Ita shiru din ibada ce, amma yayi shiru mai tsawo har ya kai lokacin da aka karanta Fatiha, wa ya ce shi, wa ya sa shi? Shari'a ba ta sa shi ba. Shi ne Sheikh Nasir Albani ya tsananta ya ce wannan shiru din kai shiru har sai an karanta Fatiha, dogon shiru, ita biɗa ne. Amma kaga abin da ya tafi a kai shi wannan Sheikh Abubakar Jazairi haka su ba suka tafi. Har Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya dai khairul ibad in ban manta ba shi ma akan wannan fatawar ya tafi. Duk sun tafi akan wajibcin qira'a a bayan liman. Amma gaskiya kamar yadda na faɗa, fata wannan sai Imam Malik ibn Anas suna da ƙarfi matuƙa ƙwarai da gaske.
A kawo makalla ai duk da nan sallama yana da sakata.
Eh.
Su guda biyu.
Eh.
A cikin wannan sakata din na farko da wannan ita yi salati. Na biyu aka ce yana yin shiru ne saboda su masu irin wannan hadisi ne sai su malamai suka ce yana yin shiru ne saboda limamu ya samu damar karanta Fatiha.
Su suka kara wannan sharhin na cewa yana yin shiru dan ma mu ya samu daman karanta Fatiha, amma yana yin shiru dan rarrabe tsakanin Fatiha da karatun sura, saboda ba zai haɗe su a jere ba, musamman tun da kirar annabi mabaniya ce akan tafsir ƙarshen kowace aya ya tsaya. Amma dogon lokaci har a karanta wannan babu dalili ko musu kala zarafin da kai.
A dama fahimta ne.
Eh, kare sharhi ne nasu da fahimta. Wa alaikum salam. Idan ka samu liman a ruku'i ka samu sallar tare da ba karanta Fatiha ba, ka samu sallar, saboda annabi ya ce duk wanda ya riski ruku'i to shikenan ya riski raka'a. Wannan da nassin hadisin annabi, duk wanda ya riski ruku'i ya riski raka'a. Abubakar ta ma da ya shigo cikin masallaci ya shigo annabi ya yi ruku'i, shi kuma yana daga ƙofar masallaci ya shigo kenan an yi ruku'i, yana jin tsoron kafin ya zo inda sahu yake, an fahimta ko za a dago daga inda yake kawai sai ya kabbara sai ya ruku'i, sai ya taho a cikin ruku'i har ya daidaita cikin sahu. Annabi ya ce kuma sallar ta yi. Kun fahimta da kyau? Saboda ababe guda ya ji da ya taho masallaci a guje kuma ya zo an yi ruku'i sai ya kabbara kafin ya shiga cikin sahu, sannan ya karasa cikin sahu. Da ya gama annabi ya tambaye shi ya ce waye wannan? Aka ce gashi na Abubakar. Ta annabi ce zadaka Allahu hirsan wala ta'ud, Allah ya kara maka dai amma kar ka sake me? Kar ka sake yin ruku'i kafin ka shiga sahu, ko kar ka sake yin gudu wajen masallaci. Gudu ya hana shi amma bai hana shi wancan ba. Bisa suka ce wancan ya tabbata a matsayin sunna, amma ka rugo masallaci a guje an hana ka. Idan za ku zo masallaci ku zo a nutse, fa alaikum bis sakinati ma adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu. Ya tabbata zaka iya yi. Wa fi riwayatin libn Hibban wa Daraqutni la tujzi'u salatu la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab. A wata riwayan ta ibn riwaya ta Ibn Hibban da Daraqutni annabi ce la tujzi'u salatu la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab. Wato a sallah ba ta wadatarwa Idan ba a karanta Fatiha cikin ta ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, sai annabi ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab, kar ku yadda ku sake yin karatu sai faɗin Fatiha ce. Fa innahu salla salata liman lam yaqra biha, dan babu sallah ga wanda bai karanta Qur'ani da ga wanda bai karanta Fatiha ba a cikin sallah. Wannan hadisin kaga ai zai zama mana rikici kenan. Sahabbai suka yi karatu bayan liman, sai annabi ce kamar na ji kishin kishin kun yi karatu, suka ce ya ce daga yau kar ku sake karatu sai Fatiha kawai. To wannan sai ya nuna me kenan? Dole sai an karanta Fatiha din kenan. Kuma tun da ya ji karatun ya nuna karatun bai nuna ko sirrance bayyana ne, in sirrance ne zai ji. Yace la'allakum taqra'una, kamar kuna karanta Qur'ani, suka ce eh haka ne. Sai ce to kar ku sake sai Fatiha ta kitab, don babu sallah ga wanda bai karanta da Fatiha ba. A wata ruwa suka yi kulna hazzan ya Rasulullah, muna yin karatu da sauri ya annabi. Sai ce la tafa'alu illa an yaqra ahadukum bi fatihatil kitab, kar ku karanta sai fa in mutum Fatiha zai karanta, to wannan yake karanta. To wannan hadisi ya zabi kenan. Akwai wani malami daga ƙasar daga India a shekarar ina jin 1989 ne suka yi kitibin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani a Saudiya. Shi ya zo umara, shi ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya zo umara, shi ma wancan babban malamin hadisi ne. Ka san yanzu a duniyar musulunci ba inda ake da gaggan malaman hadisi irin India. Tsakanin India da Pakistan wannan wurin ba yawan malaman hadisin ba kamar nan gurin a duniya. Manyan malaman hadisi na zo a gani. To amma mu ba mu da alaka da wajen mu, shi yasa ma kila waɗansu mu ba su san wannan ba. Mu muna nan cikin gida a Afirka ta yamma, Najeriya ta arewa, ƙasar Hausa shiru haka. To da suka haɗu da Nasiruddin Albani, shi yana kare fatawar masu cewa dole sai mutum ya karanta Fatiha ko da mamu ne. Albani kuma yana ganin karanta Fatiha cewa dole ne ba zai yiwu ba. Ya yadda ana karatun sirrance, amma ana karatun bai na babu yadda za a iya zama dole. To yana daga cikin abin da yawa Albani hujja wannan hadisin ya kawo Albani. Yace yaya za ka yi da wannan, annabi ya ce wa sahabbai la taf'alu illa bi fatihatil kitabi. Gashi ya ce kar ku komai sai faɗin Fatiha ce. Yace wannan hadisi ya zama nassi akan abin da muke kai. Albani ce duk da haka hadisin baya nuna wajibcin karanta Fatiha. Sai dai abin da za mu ce idan mutum ya karanta ja'izi ne, babu laifi a kansa. Sai ce saboda menene? Sai Albani ce akwai ka'ida ta malaman usulul fiqh.
Nan gaba ta wala wannan takardar ana neman mai
Akwai ka'ida ta malaman usulul fiqh. Wa ana neman mai wannan motar mai number AG 246 BAU ne BAU. Yace a wannan, ya ce wannan hadisi abin da kawai zai nuna cewa ja'izi ne a karanta Fatiha, amma baya nuna wajibi ne. Yace me hujjar ka Albani? Yace saboda ka'ida ta malaman usulul fiqh, idan aka kore abu aka ce babu shi, sannan sai aka zo aka yi togaciya, aka yi istisna wato exception, abin da wannan togaciyar ke nuna wa halal ne yin abin, amma baya nuna wajibi. Dan an kore shi ne daga baya ta aka yi mai togaciya. Korewar da aka yi da an haramta maka, da aka yi togo yanzu wannan togon baya mai da abin wajibi, sai dai mai da shi mai ja'izi, tunda da an hana ne gaba ɗaya. Kun fahimta da kyau? Yace ga misali a cikin Qur'ani, Ubangiji ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Allah ne ce mummunai bai dace ba su riki kafirai a matsayin masoya. Sai kuma ya ce duk wanda ya aikata haka to shi ba kowa ba ne wajen Allah. Duk wanda ya riƙe kafirai a matsayin masoya ba komai ba ne shi wajen Allah, illa an tattaku minhum tuqa, sai dai in kun yi hakan Dan taqiya kuna jin tsoron ku kaɗan ne kuma kuna garin kafirai, in ba ku koya addinin ku kun dan nuna musu wata mu'amala ba, za su iya raba ku da rayukanku. To wannan in kun yi dan taqiya ne kuka nuna soyayyar zahiri, a batini ba haka ba ne ba, wannan ba komai. To kaga a nan gurin Allah ya kore abu sannan yayi mai istisna. Fa laysa min Allah fi shay'in, hadha nafyun illa an tattaqu minhum tuqa, wannan menene? Istisna. To wannan almustasna din wanda aka yi togonsa, hukuncin yin taqiya, me hukuncin yin taqiya a musulunci, wajibi ko jaizi? Yace to haka nan gurin ma hukuncin karanta Fatiha sai dai a ce jaizi, amma ba a ce wajibi ba. Dama ba irin taqiya yin shi'a ba. Na kawo wannan ayan ne dan mu ji daɗin fahimtar wannan ka'idar, dan kar wancan magana ta ɗauke wannan. Kun fahimta da kyau? Illa an tattaqu minhum tuqa. Sannan Sheikh Nasiruddin Albani sake cewa da shi, idan muka ɗauki dalilanmu da naku yanzu, da ko hadisi ɗaya cikin dalilanka ya kawo hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, ya ce to ni kuma ga aya cikin dalilina, wa idza qira alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yanzu dalilin ka am ne, dalilina ma am, gamamman dalili. Abin da ake nufi dalilin am wanda ya shafi kowa. Allah ce idan ana karanta Qur'ani ku yi shiru kuma ku saurara. Ya ce idan ana karanta Qur'ani, wato kowane irin karatu, a cikin sallah ne ake, a wajen sallah ne ake yi, kai ne mamu kai ake karantawa, a'a wani ne ke karatu cikin sallah, kai baka cikin sallar, in dai ana karatu hukunci ya shafi kowa da kowa na mai sauraron karatun yayi mai ya shiru. Yace kaga dalilin na gaban mene, haka kai ma dalilin ka la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kai ma dalilin ka gaban mene ya shafi kowane masallaci, dole sai ya karanta mai Fatiha. Yace to amma da dalilin na da naka wanne aka rage wa ƙarfi? Dalilin ka aka rage wa ƙarfi, na ba a rage masa ƙarfi ba. Yace domin dalilin ka na cewa duk masallaci ya karanta Fatiha an rage masa ƙarfi, ta yadda in ka zo masallaci ka samu limami yayi ruku'i, sai kai kabbara kai ruku'i, ka samu wannan raka'ar ko baka samu ba? Da hadisin annabi ka samu wannan raka'ar, amma ka karanta Fatiha ko ba karanta ba? Ha, ya ce ni kuma dalilin na ba inda aka rage masa ƙarfi, naka kuwa rage masa ƙarfi. To ka'ida kuwa idza ta'arada al'ammani ahaduhuma dakhalahu at-takhsis wal akhar lam yadkhulhu at-takhsis, فالذي لم يدخله التخصيص يسلط على الذي دخله التخصيص. قاعدة في تمام أصول الفقه. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa an Anas radiyallahu anhu, an fahimci wannan da ke ko? Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Aba Bakr wa Umar kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. An karbo hadisi daga Anas dan Maliku, Allah shi kare da gare shi, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq da Umar dan Khattab kanu yaftatihuna salata, sun kasance suna buɗe sallah bilhamdulillahi rabbil alamin, da alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ce bilhamdu, bai ce ba bilhamdi, saboda ya kawo shi ne alal hikaya. Wal jumal mahkiya tuhuka kama hiya, ba a ko da wani amil daga cikin awamil na li'irab ya shiga cikin ta baya tasiri akan ta. Al jumal mahkiya tuhuka kama hiya. Suna karanta alhamdulillah rabbil alamin da ita suke buɗe karatu. Wannan hadisi da shi waɗansu suka fa hujja kan cewa ba a yin wato du'a istifta, ba a yin isti'aza, ba a yin basmala. To amma abin da wannan hadisi ke nuna wa shi abin da ya ji kenan, shi Anas dan Maliku abin da ya ji kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar sun buɗe sallah da alhamdulillah, abin da ya ji kenan. Sauran abin da ya shafi da istifta da isti'aza da basmala bai ji ba, dan haka bai ruwaito ba. Rashin jin sa ya nuna ba sa yi, suna yi, shine bai ji ba. An fahimta ko? Don haka kaga ba zai zama hujja ba kenan. Na farko kenan. Na biyu kuma ya faɗa abin da suke yi a bayyane, dama ko da du'awul istifta da isti'aza da basmala duk abin yake yin su a sirrance, da haka shi ya hikaito mana abin da ake a bayyane daga kabbara sai Fatiha, abin da ya biyo tsakiya ɗin nan ba a yin sa a bayyane. Da haka kaga hadisin ba zai zama hujja ba kan cewa ba a yin waɗancan al'amura. Zada Muslimun la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. A riwayar Muslim ya ce ba sa cewa bismillah, ba sa ambatan bismillah fi awwal qira'atin, a farkon qira'a, wala fi akhiriha, ko a tsakiyarta. Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya, wa fi akhiriha, ko a ƙarshen ta. Wa fi riwayatin li Ahmad, a riwayan Imam Ahmad wan Nasa'i da Imam An-Nasa'i ibn Khuzaima, la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, ya ce ba sa bayyana bismillah, kenan suna yin ta a sirrance.
Kaga riwayoyin waɗannan suna abin nan. Wa fi ukhra, a wata riwayan Ibn Khuzaimah, ta Ibn Khuzaimah, kanu yusirruna, ana zai ce sun kasance suna sirrantawa. Kaga duk yayi amfani da lafaza daban-daban. A can ya ce suna buɗe karatu, suna buɗe sallah da alhamdulillah, wato ba ta abin nan. A wata riwayan ya ce la yazkuruna bismillah, ba sa ambatan bismillah, ya nuna a sirrance suka yi. A wata riwayan da kansa kuma ya ce kanu yusirruna, suna sirrantawa. Wa ala hadha yuhmalu an-nafyu fi riwayati Muslim. Wannan riwaya ta ƙarshe da take sun kasance suna yi a sirrance, a kan shi ne zaka ɗauki korewar da Anas yayi a riwayar Muslim da ya ce la yazkuruna bismillah ko, to zaka ɗauka cewa la yazkuruna bismillah ai jaharan, ba sa ambatan bismillah a bayyane, sai dai a me, a sirrance kenan. Dan gashi a nan ya fassara maka khilafan liman Allah, sabanin wanda yake ganin waccan riwaya ta Muslim ma wato riwaya ce ma'lula, akwai illa tattare da ita, shi kuma yana ganin babu wata illa tattare da ita. Wa an Nu'aym al-Mujmir قال صليت وراء أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن حتى إذا بلغ ولا الضالين قال آمين، ويقول كلما سجد وإذا قام من الجلوس الله أكبر، ثم يقول إذا سلم والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم. An karɓo hadisi daga Nu'aym al-Mujmir, sunansa Nu'aym, yana cikin tabi'ai. Al-Mujmir an masa laƙabi da cewa ya je sai turaren wuta ya zo ya kawo kasko ya sa a cikin masallaci dan masallaci ya ta kanshi, sai sahabbai suka sa masa al-Mujmir, wato mai turaren masallaci. Shi abin da ɗauka wa kansa nauyi kenan, duk juma'a sai ya samu turaren wuta da kaskon sa ya je ya kunna a masallaci daidai lokacin da za a fara zuwa masallaci. Nu'aym al-Mujmir yake cewa sallaitu wara Abi Huraira, na yi sallah a bayan Abu Huraira. Fa qara'a bismillahir rahmanir rahim, ya karanta bismillah a sarari, thumma qara'a bi ummil Qur'an, sannan ya karanta ummul Qur'an ita ce Fatiha, hatta idza balaga wala dallin, har sai da ya kai wala dallin qala amin, sai kuma ya ce amin. Wa yaqulu kullama sajada, duk lokacin da Abu Hurairah ya tashi yin sujada, wa idza qama min al-julus, ko ya tashi daga zama, zaka ji ya ce Allahu akbar. Thumma yaqulu idza sallama, idan kuma ya sallama sai ka ji ya ce wallazi nafsi bi yadihi inni la ashbahukum salatan bi rasulillah, na rantsa da wanda zai ke hannunku, wanda zai ke hannunsa shine Ubangiji ta'ala, wallahi na fi ku kwatanta sallar annabi. To da wannan kuma wadanda suke hujja kan cewa liman zai karanta me bismillah a bayyane a cikin sallah, dan gashi Abu Hurairah ya karanta bismillah a bayyane kuma ya rantsuwa ya ce wannan ita ce sallar annabi, har ma ya fi su kamanta sallar annabi. To dan haka dai hukuncin yin bismillah a cikin sallah, sirrantawa ko bayyanawa, an gane ko, annabi ya bayyana ya kuma sirranta, sai dai abin da ya fi shine sirrantawa sama da bayyanawa. Shine abin da wato Ibn al-Qayyim ya tabbatar cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya ce in kaga dama ka bayyana bismillahir rahmanir rahim ka karanta Fatiha, in kaga dama kuma ka sirranta, ya ce sai dai annabi ya fi sirranta ta sama da bayyana ta. In an kwatanta bayyana wasa da sirranta wasa, wato za a samu adadin sallolin da annabi ya bayyana ba su da yawa, amma adadin da ya sirranta wannan ba za su kirgu ba. To da haka in ka ji wani ya karanta bismillah a bayyana wata rana cikin sallah, kar kai masa inkari. An fahimta ko? Saboda suka ce kai ma koya ka dan taɓa bayyana wa wata rana, ya zanto ka taɓa yin koyi da annabi a wannan sunnar, sannan ka ci gaba da sirrantawa. To sai dai shi wannan hadisi suna ta maganganu a kai dangane da inganci ko rashin ingancinsa. Waɗansu malaman hadisin suka sahihantar da shi, suka ce sahihi ne saboda hujjojin da suka dogara da shi, waɗansu kuma suka zaifantar da shi. Almuhim dai hukuncin basmala abin da malamai suka karkare akai kenan, annabi ya sirranta ya bayyana, sai dai sirrantawarsa ta fi bayyana wasa yawa. An gane ku? وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قراتم الفاتحه فاقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم. Ya tabbata daga Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan za ku karanta Fatiha ku karanta bismillahir rahmanir rahim, fa innaha ihda ayatiha, dan ita Fatiha ɗin nan ɗaya daga cikin, wato ita bismillah ɗin nan ɗaya daga cikin ayoyin suratul Fatiha ne. Rawahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito, wa sawwaba waqfahu, sai dai hadisi ne mawqufi, ma'ana ba annabi ya faɗa ba, Abu Hurairah ya faɗa. To amma hadisi ya tabbata a riwayan Abu Dawud, an gane ko, da Baihaqi da sauransu, hadisi sahihi. Ummu Salma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karatun Fatiha ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, ya ƙirga ta a matsayin ɗaya daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Kaga wannan hadisin ya inganta. Da haka wancan wanda makaranta ko da bai inganta ba, wannan na ƙarfafa shi kan cewa dai bismillah aya ce daga cikin mai ayoyin suratul Fatiha. Haka da aka tambayi Ummu Salma ma ta ce lalle bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha dan ga abin da annabi yi. An gane ko? To da haka wannan dai malamai sun yi saɓani kan hukuncin bismillah, shin aya ce cikin suratul Fatiha? Waɗansu ce eh, waɗansu ce a'a. Wannan hadisi na nuna lalle aya ce cikin suratul Fatiha. Waɗanda suka ce a ba aya bace ba suka koma hadisin Abu Hurairah da muka karanto da su, suka ce annabi ya ce Allah ta'ala ya ce inni qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Yace abin da ko yake nufi da sallah shine karatun Fatiha. Sai ce wa idza qala al-abdu alhamdulillah, bai ce wa idza qala al-abdu Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Suka ce kun ga wannan da nuna basmala ba ta cikin mai suratul Fatiha. Saboda haka ko da kira'o'in Qur'ani idan kuka bi malaman kira'a haka suka yi wannan saɓani. An gane ko? A kira'an mutanen Kufa da kira'an mutanen Makka, kira'an mutanen Kufa kaga kira'an Asim bin Abun Nujud kenan, da kira'an Hamza ibn Habib az-Zayyat da ta Ali ibn Hamza al-Kisa'i. Suna Imam Shatibi ya ce wa bil Kufatil Gharra'i minhum salasatun aza'u faqad da'at shazan wa qaranfala fa amma Abu Bakr fa Asim har zuwa ƙarshe. Su uku nan kaga malaman Kufa kenan. Malaman Makka kuma Abdullahi ibn Kasir al-Makki, wanda Imam Shafi'i yake magana a kansa, wa Makkatu Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn Kathir كاتب القوم موتلا أروى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلة. Wato su waɗannan a kira'ar su wato suna ƙirga bismillah a matsayin aya daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Duk wanda yake karatu da riwayan da kira'an Asim bin Abin Najud wanda riwayan Hafs tana ciki, wato basmala aya ce kenan cikin ayoyin suratul Fatiha. An gane ko? Aha, amma a kira'an Nafi al-Madani kenan da kira'an Abdullah bin Amir ash-Shami, su kuma suna ganin bismillah ba aya ba cikin ayoyin suratul Fatiha, a'a ita aya ce mai zaman kanta wadda Ubangiji ta'ala ya buɗe dukkan surorin Alqur'ani da ita in ban da suratul Tauba wanda ba bismillah a cikin ta. Amma in ba haka ba aya ce mai cin gashin kanta a farkon kowace sura. To a taƙaice da zaka samu khilaful lafzi, domin waɗanda suka ce bismillah aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha, wato kaga dai zaka karanta ta kenan in ka tashi karanta Fatiha. Waɗanda ma suka ce a'a ba aya bace cikin ayoyin Fatiha, amma aya ce mai zaman kanta wanda aka buɗe kowace sura da ita, to wannan ya nuna kuma dukkan surar da zaka faro karatunta daga farko dole ka karanta Fatiha in banda suratul Tauba. Dole ka faro da bismillah in banda suratul Tauba. Dukkan surorin Alqur'ani suratul Tauba ce kawai ba za ka yi bismillah ba. Imam Shafi'i bai ce wa mahama tasilha aw bada'ata bara'atan litanzilha bisayfi lasta mubasmila wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha. Duk wata sura da ba suratu bara'a ba sai ka fara da bismillah. Kaga dai in ma an yi saɓani za a zo wajen aiki kuma a nuna kowanne dai sai ka yi bismillah din dai ƙarshen sakamako dai. An gane ko? To wannan saɓani nasu shine mai littafin Fara'idul Hisani ke ta wal kufi ma makkin ya'uddu basmala siwahuma ula alaihim uddala. Su waɗanda suka ƙirga bismillah cewa aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha, kaga Bismillahir rahmanir rahim ayar farko, alhamdulillahi rabbil alamin ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta nawa? Biyar, ihdinas siratal mustaqim ta shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ta zama bakwai gaba ɗaya. Amma wanda suka ce bismillah ba ta cikin jerin ayoyin suratul Fatiha, su kuma idan suka tashi alhamdulillah rabbil alamin ita ce ta ɗaya, arrahmanir rahim ta biyu, maliki yawmiddin ta uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huɗu, ihdinas siratal mustaqim biyar, siratal ladzina an'amta alaihim shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai. Shine kita wal kufi ma makkin ya'uddul basmala, qari'an Kufa da qari'an Makka ya'uddul basmala, su suna ƙirga basmala a matsayin aya cikin ayoyin suratul Fatiha. Siwahuma waɗanda ba su ba kaman qari'an Sham da qari'an Madina, ula alaihim uddala, ka ƙirga masa alaihim ta farko. Ai alaihim guda biyu ce cikin suratul Fatiha ko, ka ƙirga ta farko ita aya ce, sauran kuma zuwa ƙarshe shine aya guda. Ƙarshe daidai natija ɗaya ce, in kana karanta kowace sura farko sai ka karanta bismillah.
Ko Fatiha ko watatta, sai dai abin da yake tabbata a cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana karatun sallah yana surranta bismillah. Wannan shine mafi rinjayen halinsa. Dan haka idan ka zo kai ma ko kana karatun bayyane zaka sirranta bismillah. Wannan shine abin da yake wato sakamako na ƙarshe da za mu iya kaiwa gare shi.
Wajen karatun sura malam. Wajen karatun sura malam, shi ma mutum zai bismillah a cikin kafin ya yi Bayan karatun Fatiha.
Ai shine abin da na faɗa yanzu. Shine abin da na faɗa yanzu. Kai haƙuri. Shine nace duk sura, ai kaga ban yi togo ba. Duk sura in banda me suratul Tauba sai ka karanta bismillah ko cikin sallah ko wajen sallah. Sai kuma nace sai dai abin da yake mafi rinjayen halin Annabi shine sirranta me shikenan basmala.
Akwai abin da malam ne bai fahimta malam. Kamar suratul Bara'a malam, in mutum zai fara karantawa daga wani ɓangare na ta cikin banda farko. Shi ma akwai mutum yana iya
Idan mutum zai fara karatun suratu Bara'a ba daga farko ba, daga tsakiyarta, wani ɓangare ban da farko, to malamai sun yi saɓani. Wadansu suna ganin ka ba za ka iya karanta bismillah saboda hukuncin tsakiya ya sha bamban da tsakiyar farko da farko kai. Wadansu suna ganin ba za ka yi bismillah ba, suka ce domin hukuncin da ya shafi farkon sura ya shafi dukkan kowane ɓangare nata, yadda ba za ka yi bismillah ba farko ba za ka yi ba kuma a tsakiyarta. Wannan haka malaman kirawoyi gaba ɗaya suka wannan sabanin guda biyu tsakanin wanda suke ganin ayi bismillah da wanda suke ganin ba za a yi ba. Imam Shatibi ya fi tafiya akan ra'ayin cewa za ka iya yin bismillah matakar tsakiya ne, dan ya ce wa fil ajza'i khuyyira man tala. Wa anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza faraga min qira'ati al-Qur'an rafa'a sawtahu wa qala amin. Rawahu ad-Daraqutni wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Haka an karbo hadisi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kammala karatun Fatiha rafa'a sautahu, sai ya daga sautin sa wa qala amin. Wato lafazin a ba a jansa da yawa, gwargwadon motsi biyu ne, amin haka ake jansa, amin amin, ba za ka ce ba amin, wannan kuskure ne. Rawahu ad-Daraqutni wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu wa li Abi Dawud wa Tirmidhi. An karbo daga Abu Dawud da Tirmidhi ko min hadisi Wa'il ibn Hujr, daga hadisin Wa'il ibn Hujr nahu kwatan kwacin wannan. Wa an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abdullah ibn Abi Awfa, Allah ta kare da a gare shi, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin Annabi, fa qala, ya ce inni la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'a, ya ce ya annabin Allah, ba ni da ikon karanta wani abu cikin alqur'ani, fa'allimni ma yujzi'uni minhu, koyar da ni abin da zai wadatar da ni wanda zan yi ba sai na yi qur'ani ba a cikin sallah, tunda karatun Fatiha dole ne, shi ko bai haddace Fatiha ba. Wato kenan idan an maka fatawa mutum ya zo ya shiga musulunci bai iya Fatiha ba lokacin sallah ya zai, suka ce ga abin da zai. Fa qala, sai Annabi ce qul subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Karshen hadisin kenan. Amma a nan Ibn Hajar ya ce illa billahi al-aliyyil azim. A duk inda na koma inda ya ambaci an rawaito hadisin babu wannan al-aliyyil azim din. Amma da Allah ku tsaya na dubawa daga nan har zuwa ko wata ne ko wata biyu, in mun gano sai mu faɗe ta. Amma dai inda hadisi ya tsaya illa billahi, ana aka tsaya. Kun gane ku? Wato Annabi ya ce ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah zuwa nan. Al-aliyyul azim wannan bai tabbata cikin hadisin ba a iyakacin bincike na. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wa Daraqutni. A taƙaice dai hadisi ne hasan. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Qatada Allah shi kare da a gare shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi da mun tabbata gare shi ya kasance yusalli bina, yana yi mana sallah, fa yaqra'u fi adh-dhuhri wal asr fi ar-rak'atayn al-ulayayn, a raka'o'i biyun farko ta azhar da la'asar yana karantawa bi fatihatul kitab, yana karanta fatihatul kitab ne wa suratayn da kuma surori, sura biyu, wato can fatiha da sura, nan ma fatiha da sura. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci Annabi na jiyar da mu gwargwadon aya ɗaya a karatun azhar ko la'asar. Kawai ka ji liman ya bayyana aya ɗaya, yana fatiha ya faro ta a sirrance, sai ihdinas siratal mustaqim, sai kuma ya ƙara sauran a sirrance. Sallarsa ta yi, sunnar Annabi kenan, yana jiyar da su gwargwadon aya ɗaya, ko babu kabli babu ba'adi.
Wa yutawwilu ar-rak'ata al-ula, wani lokacin yakan tsawaita raka'an farko, ya annabi kai yakan tsawaita raka'an farko a waɗancan salloli. Wa yaqra'u fil ukhrayayn bi fatihatil kitab, amma raka'o'i guda biyun ƙarshe kuwa annabi na karanta Fatiha ne kadai. Muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum.
Allah ya gawa ta hadisin baya ɗin nan ne.
Bari a kiran sallah tukuna. Aya.
Malam, na tambayoyi ne guda biyu masu
To kafin masu abin nan za mu rinka san takarda da na kai tsaye din dan ya kasance an dan samu balansin tsakanin
Allah ya gawa
fara.
wanda yake cewa
Wannan hadisin baya nan.
wannan yake ina zuwa, wannan yake cewa tambaya ta shine akan addu'ar buɗe sallah. Idan na zo na yi tahiyatul masjid, na yi addu'ar buɗe sallah lokacin da zan yi, sannan kuma zan yi farilla sai na sake yi, sai ka sake yi. Tun da tahiyatul masjid sallah ce mai zaman kanta, farilla can kuma da zaka yi ita ma sallah ce mai zaman kanta. Sai dai da a ce kana sallan tarawihi ne ko za ka yi nafilfili masu yawa a lokaci guda, wanda duk lokacin da ka yi sallama sai ka sake tashi ka sake yin kabbara ka shiga sallah, to wannan idan kai na farko ya riga ya wadatar da kai, don jalsa guda ana ɗan ƙirga kamar sallah ɗaya ce kai gaba ɗaya. Amma wannan bambancin wancan tsakanin farilla da nafila shi zai saka sake. Sannan kuma ce idan ina son yi kiyamul laili ko sallah kuma da doguwan karatu, sai dai kuma ban haddace wani abu na alqur'ani wanda zan daɗe ina karantawa ba, to ya halatta kenan in duba littafi? Ya halatta idan zaka yi sallar nafila ka duba alqur'ani ka karanta. Hadisi ya tabbata ko riwaya ta tabbata daga Aisha Ummul mu'minin, akwai bawanta da ta sa yana mata limancin sallar tarawih, da haddace Qur'ani ba, sai ta bashi Qur'anin a rubuce, sai ka riƙa duba ka karanta mun kaza. Kana son ai dogon karatu, shi kuma bai haddace Qur'ani ba. Wannan Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi mu'allaq, Imam Malik kuma ya rawaito shi cikin Muwatta in ban manta ba. Da haka da wannan ake kafa hujja kan cewa zaka iya dubawa kana karantawa kana gani in sallar nafila ce. Ha kuma in kaga dama kuma zaka iya ta yi da raka'a ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sura ɗaya ko aya ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin qiyamul layl da aya ɗaya, in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta, yayi ta karanta ta ita kadai qiyamul layl ta gaba ɗaya a daren. An fahimta ko? Me kace?
Allah ya gawa ta wannan hadisi na baya ina ji cewa idza faraga min qira'ati Ummul Qur'an rafa'a sautuhu wa qala amin.
Eh. Eh. Eh.
Shi annabi yake faɗar kansa yana limanci kuma sallar shi kadai.
Eh. Kwarai. Yana limanci.
To yanzu limamai za su iya yin hakan?
Kwarai da gaske. Liman zai faɗa amin, ba wai ta aka kare faɗa ba. An fahimta ko? Dan gashi a ruwayan Bukhari annabi ce idza ammana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin, duk wanda amin ɗinsa ta dace da mala'iku za a gafarta masa zunubansa. Kaga wannan ya nuna liman na faɗin amin, mamu na faɗa. Eh, ya haƙuri barin karasa. Mamu na faɗa haka kuma liman na faɗa. An fahimta da kyau ko? Da haka ko da wata rana ji liman ya faɗa amin kar a yi masa inkari, dan gashi hadisin cikin Bukhari. Wanda suke cewa liman ba zai faɗa amin ba, tawili suke na wannan hadisin. Sai su ce za ammana al-imam ana nufin idan ya je inda ake faɗar amin, ba wai idan ya faɗe ta ba. Sukan ce ammana ala wazni af'ala ne, akan ce anjada idza dakala Najd, ashama idza dakala tihama, aftara idza dakala waqt al-iftar, ko da bai ci komai ba. To haka ammana idza wasala ila makanin yuqalu fihi amin wa in lam yaqulha. Ba ma tawili, domin al-asl fil kalam shine ijra'uhu ala zahiri, ba a kautar da kalma daga ma'anarta zuwa ga wata babbar ma'ana sai an ana da wani dalili da ya nuna haka. Ka fahimta ko? Na'am.
Malam,
Ku bi a hankali ɗaya ɗaya ba zan iya bai idan kuka yi da yawa haka.
bari
Kana da guda biyu ne ko uku?
zan yi dukan su biyu.
To
Na farko shine misali kafaran rantsuwa. Sai mutum ya kasance an ce da miskinai ne 10. Sai ya ce ya samu filatin abinci naira 20 20, tara mutum 10 kawai. Kowa ka bashi wanda ko filatin ya yi ko
za su koshi?
Eh, to wannan.
Ko da ke dai shari'a ba ta sanar da koshi ba, dan saboda cikin wani da na wani ba ɗaya ba ne ba.
Za su dai abin
Amma abin da ya dafa koro ba kai ka tara mutum 10 aka zuba aka zuba musu yayi.
ƙwarai za su
Anas dan Malik lokacin da ya tsufa baya iya azumi, an ce kuma idan mutum ya tsufa baya iya azumi ya rinka ciyar da miskini. Kullum da safe sai ya dafa gurasa da nama ya kira miskini ya bashi, shi kuma yi ne na cin abincinsa. Yana cikin Bukhari wannan.
To na biyu shine malam, akwai misali yanzu a nan garin muna da wani wuri, gida ne wanda aka kewaye, kuma akwai kabari a cikin, misali kamar kabarin prime minister.
Eh,
To a cikin wannan gidan kabari din akwai wurin taro da aka yi na musamman, mun kana son taro za ku karɓa haya ko wani abu na nan. Kuma an yi wannan daman saboda wannan guri ne, a gefe kuma akwai ɓangare ne na nuna tarihin sauran. To ya halatta musulmai su dinga amfani da wannan guri tunda bai shafi kabarin makabari na gewaye a wurin shawo gefe guda, amma duk duka a cikin fence ɗin, wato a cikin ganon wurin. Ya ne wannan al'amarin zai
Wannan amfani da wannan ɗakin taro da yake maƙwabtaka da kabari babu laifi. Da an yi amfani da ɗakin taron dan waɗansu munasabat babu laifi, ko dan waɗansu lakcoci na addini babu laifi. Yin masallaci a wurin shine ba zai yiwu ba. Kuma abin da yake sunna ta koyar shine kowane mutum abin da yake a makabarta. Wannan shine koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sakaci ne yasa kila ko rashin faɗakarwar malamai ake binne mutane a gidajensu. Amma ka'idar musulunci shine a binne mutum a makabarta.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam tambaya ta. Malam tambaya ta ita ce.
Na bakin ƙofa me kace?
Akan makalla dangane da faɗan amin da liman zai ce. Akwai wani faifai na Nasiruddin Albani har ana shi Islami. Bayan kammala wannan muhadara sun sallah. Kafin ya ce amin ma mun sun riga sun ce amin. To da aka yadda sallah sai musu inkari. Akan cewa manzo Allah ya ce za a mana Imamu fa aminu. To ya suka riga shi yin amin sun shi bai amin din ba. To malam da ya kare kuma su gama kawo dalilan su. To ko akwai bayani da wannan zai kara mana nan?
Bayanin da zan kara, fatawar da Sheikh Nasiruddin Albani ta fa kanta kenan sama da shekaru 30 da suka wuce, cewa ma mu ba za su ce amin ba sai liman ya faɗa. Amma da ƙarshe idan ka duba sifatu salatin nabi sabon bugu da aka yi, ya janye daga wannan fatawar, ya ce abin da ake buƙata liman ya riga su faɗin alhanza din, da ya je wani zalle ya riga su faɗin a, ko sun riga shi karasa ba komai. Yace da ka faɗi wannan ka riga ka biya ma'ana hadisi, kaga ya janye daga wancan fatawar kenan.
Malam na kamar da sadar ne.
Eh, game da sadalu.
Eh, to sake hannu ne. Akwai malamin da na ji ya ba da fatawa cewa duk mutumin da ya yi sallah ya sake hannunsa ba da sallah.
A wannan ya zafafa da yawa. Wanda ya ba da fatawa ya ce duk wanda ya sallah ya sai suke hannunsa baya da sallah, gaskiya ya zafafa da yawa.
Dan ya ce
Baya cikin rukunan sallah da annabi ya zana. An fahimta ku? Baya yin dora hannun dama akan na hagu yin kabar cikin sallah baya cikin rukunan sallah. Idan mutum ya yana da lada, wanda bai ba kuma ba za ka ce masa baya da sallah ba. Ana samun masu zafi cikin malamai daidai suna ba da wannan fatawar, amma gaskiya ba ta da goyon bayan dalili na zahiri.
Ai shi malam fahimtar sa nan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kamar ra'aytum muni usalli. Ba a taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah bai saki hannu ba.
Eh,
Kai a wanda dalili za ka saki?
yanzu za mu zo wajen karatu. Annabi ya ce sallu kamar ayatu muni usalli ko ya zo sallan magariba kuma ya karanta suratul araf. Dan Allah cikin mu ya taba karanta suratul araf da magariba?
A to ai kuma shi kuma wannan shi malam akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sauƙaƙa in za ka yi limanci wa mutane, kai kaɗai ne kuma ka yi yadda ka so.
To wanda ya shi kadai wa ya taba karanta suratul araf?
Ai ya baka dama malam kai yadda ka so.
Karka damu ai, na yadda ga gidan ne ka tsawaita, amma wa taba tsawaitawar magariba dai karanta suratul araf? Kun san suratul araf dubu biyu da kusan rabi, aya 200 da wani abu. Wa taba karanta ta da magariba?
Na da cewa ne.
To sai mu ce sallar sa ba ta yi ba, tun daga ji annabi ya karanta ta kuma ya ce sallu kamar ayatu muni musalli, kaga ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Malam wani daga hannu bayar ruku. A mun kan ta hadisin ba ta da ayyukan daga hannayen sa ya dago daga ruku da kuma kamata ita ce da ko wasu nan wasu kan daga sun dago daga sujjada.
Eh, suna da madogara na hadisin da yake cewa annabi na daga hannu a dukkan khafdun wa raf'in, duk dagawa, duk lokacin da zai daga kansa ko zai yi kasa yana daga hannu. Eh, wannan kuma yana jin bayanin hadisin zai zo nan gaba. Ko haƙuri saboda waɗanda suke da dangane da karanta, dangane da karatun da aka yi jiya. Kayi maganar cewa idan mutum aljini shafi za a iya karanta masa alkur'ani, to wace sura za a karanta? Ba iyakance maka wata sura ba, duk wanda ka iya ka karanta. In Fatiha ka iya ita kadai ka karanta yayi, ka maimaita ta so wani adadi.
Ba iyakance waɗansu surori ba cewa dole sai su ne ake rukuya da su. Wani kuma yake faɗakarwa cewa a jiya mun yi maganan cewa idan mutum wasu wasu ya same shi raka biyu ko uku muka ce zai gine kan yaƙini, to wajen cewa zai gine akan yaƙini sai na ce sai ya ɗauka uku yayi. Wannan kuskure ne. Zai ɗauka biyu yayi kenan, dan shine gini akan yaƙini. Dan ya ɗauka akan uku ya yi kokonto, ya tafi akan kokonto, bai tafi akan yaƙini ba. An gane ko? Idan mutum yana uku ko huɗu ne to sai ɗauka uku ne, to kaga gini akan yaƙini kenan.
In ya gama kuma sai ya.
In ya gama sai ba
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar ni tambaya na taimakon an samu wannan akan kiran sallah ne.
Akan kiran sallah na.
Kiran sallah eh.
Eh.
Idan mutum yana kiran sallah wani lokaci za ka ji musamman yana kwantar da murya wani lokaci wajen jan kiran sallah ɗin ko yana ɗagawa. Wasu sun ce wani yin haka wani bidi'a ne.
A babul azar mun karanta wannan idan ba manta ba a darasin baya. Mun fayyace ga yadda ya kamata a yi kiran sallah. Akwai wanda suke kiran sallah da Hausa, muka ce wannan bai kamata ba, ko kiran sallah da Fulatanci ko da Yarbanci. Ka ji lafuzan gaba ɗaya babu kanshi kanshin Larabci a ciki. To ana so mutum ya furta su da kanshi kanshin Larabci a ciki. Sai dai ba ce mutum ya yi kakale bai wahalar da kansa. Muryar da bai iya bai ce dole sai yayi. Yayi abu a yadda tsarin halittar sa yake. Amma ya furta kalmomin Larabci da suke haka ake buƙata.
Malam ba an sami bidi'a cewa bidi'a ne tambaya na ke zan ce an sami.
Ai shine na san mun yi magana akan sa a baya tuntuni.
Ba na misali. Bidi'a na ce an sami.
Kamar yaya? Menene?
Misali yanzu zan gwada kai da yadda masjid haram suke kiran sallah. Irin wannan kamar ake dan waƙe waƙe da yake kamar zai ba su.
Tamfid, idan mutum ya yi tamfid a kiran sallah ya mai da shi waƙe, tabbas zai zama bid'a. Waɗansu sai su ɗauka dukkan rerawa shine tamfid, shi kuma tamfid daban, shi ne mutum ya rinka karkata sautinsa kamar yana makyarkyata. To wannan yin sa a karatun Qur'ani bid'a ne, yin sa a kiran sallah ba kuma bid'a ne. Ka rinka karkata sautin ka da gangan kamar kana makyarkyata, kuma kana kirkiro haka kai ba ɗabi'an sautin ka ne yake haka ba. Amma dan rerawa ka yi shi kamar na Larabawa, wannan babu wani bid'a ce. Ka bambance tsakanin ababen guda biyu.
Na fahimta mai Allah saka.
Amma
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam.
Malam, dangane da cewa aka yi yanzu kai bayanin idan mutum ya bayyana aya ɗaya ba zai yi ba'adiyya ba, ba zai kabliya ba.
Na'am.
To in ya yi aya biyu ba
Zai eh, ba ya yi kari ba sama da yadda annabi ya yi.
zai yi kabli ko ba'adi?
Wato akwai wani malamin mu ne a wani malamin mu a Kano, kullum idan ana da fatawa biyu akan matsala ya san ya taɓa faɗin su kuma ya ga alamar kai ka matsa sai baka mai zafi. Yace ka'idar Qur'ani ne idan mutum ya matsa sai a matsa mai, in ya ɗauke da sauƙi kuma ba shi da saukin ta. A gaskiya babu babin da yake bukatan a dalilai masu ƙarfi irin babin kabli da badi, me ke haifar da kabli, me ke haifar da badi. Idan muka ɗauka kitab na sujudu sahwi gaba ɗaya cikin Bukhari ko cikin Muslim, za mu ga dangin ababen da ke haifar da kabli ko badi za ka yi kirge su da yatsa. Amma idan muka bi kutubul fuqaha sun yi sharhi da ƙara waɗansu bayanai kan waɗansu al'amura wanda a hakikanin gaskiya ba su riga sun tabbata a hadisi ba. An fahimta ko? A yanzu misali kaman a jiyar da mutum aya ɗaya, waɗansu malamai suna ganin ka bayyana sai ka abin nan kenan. Kamar isti'aza, kana cikin sallah idan wasu shaidan ya jefa ma wasu ka dakatar da karatu kai isti'aza. Waɗansu malamai suna ganin duk wani abu ne da ka kare cikin sallah sai ka yi ba'adi. An fahimta ko? Da sauran waɗansu abubuwa masu yawa suna ganin kamar ka shagalta da wani abu kana cikin sallah wanda zai ɗauke ka ba cikin sallar yake ba. Suna ganin waɗansu ayyukan da saka abin nan. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, a Ummul Mu'minin Aisha ta bubbuka ƙofar daki, ɗakin na rufe, Annabi ya tafiya zuwa ga inda ƙofar take ya buɗe, ya dawo kuma ya ci gaba da sallarsa akan darduma, akan abin da yake sallarsa ya ci gaba da sallarsa. Wanda mu yanzu idan mutum ya wannan kila sai mun ce yayi aiki da yawa, dan an ce wa tarkul af'al kasirati sauransu.
Bayan dama wannan amalin yasir ne malam dama.
Eh,
Ai wannan dama shi ma cikin yasir. Kuma a wancan magana bayyana aya ko a fikin an ce idan mutum ya bayyana aya ɗaya ko biyu babu kawai babu a kan. Ya kai uku.
Abin da ya tare kenan.
Eh.
Ina faɗa maka bana magana akan maza ba guda ɗaya.
A'a, wai su masu kuɗin wai sai ka abin nan.
Akwai wanda ko mai kafin nan ya kai ka yi tofi? Idan mutum ya yi tofi, ayan suna maganar tufka gina harafi ta'un da fa'un sai ka yi mai
Sai kai ba.
abin da bai kai aya ba ma tukuna. Ina fata an fahimta, an ce za ka yi mai, za ka yi badi. To amma kaga wannan babu dalili akan su, domin tuf ɗin nan ba kalma bace ba, zance ba ne ma aslan. To amma gina ta kan harafi kaga shine abin da akwai wani littafi dan ƙarami da Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ya sujudu sahawi, yana da kyau ƙwarai da gaske. Sai muka mutum fahimtar matsalolin. Na'am.
Kamar dangane da cewa da
Za a yi a kansa insha Allah, ka ci gaba da zuwa daga nan kafin talata insha Allah za ka ji.
Malam, dangane da
Eh.
Saboda wannan aiki da yake har ya zama an bar mutane da wannan aiki na. Akwai yanzu da za a da wani zai dinga fara wannan kunna turaren, wani zai ce shi wani turaren yana masa kaza, wani yana masa kaza, to kuma haka a je wani zai ce ga turare sai ya ana sa turaren da ba a.
A wannan ba haka ba ne ba. Gashi dai wancan na yi babu wanda ya masa inkari. Ainihin turare wannan sunnar annabi ne, yana daga cikin dangin abin da annabi ya fi so a duniya ya ce turare.
Wato abin da ya sa ne wannan magana ni ma muna wannan aikin kafin mu ji wannan hadisi, an kunna turaren wuta saboda ma da abun nan da sauransu, akwai waɗansu irin fararen ƙwayoyin abun nan haka kafin suna ɗan zuzzubawa, amma wani sai ya ce shi warin baya so, ko kuma an kunna turaren ko kuma zai ce turaren ya dame shi da wani kaza kaza ɗin nan.
Masallaci.
Masallaci.
Wannan mutane dai ba a iya musu, amma masallaci abin da ake buƙata ana bukatan kanshi a masallaci, ko turaren wuta ko na jiki idan zaka sa yayin da zaka zo masallaci, mutum ya zo cikin shiga ta kamala in ya samu dama ya sa turare.
Kaga ta wannan sanadin sun mana asaran wannan falalan.
Assalamu alaikum. Dangane da cewa kafin mutum ya yi.
Mai tambaya ta ƙarshe da ke hannuna yana magana akan cewa waɗansu malamai sun ce annabi Adam shine farkon halitta, waɗansu kuma sun ce annabi Muhammad shine farkon halitta. Menene gaskiyar magana? Gaskiyar magana annabi Adam shine farkon halitta. Wannan da nassan hadisin annabi yake cewa kullu kulli adam wa adam min turab, dukkan ku daga annabi Adam kuke, kuma Adam kuma an halitte shi daga turbaya. Maganar cewa annabi Muhammad farkon halitta ne, wannan ba gaskiyar magana ba ce ba. An fahimta ko? Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi gobe Allah ya kai mu insha Allah. Ayi ku ya
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا